Ƙoda na ɗaya daga cikin sassa ko gaɓa da kowane ɗan adam yake da ita a cikin jikinsa, kuma kowane mutum yana buƙatar ƙoda domin ya rayu. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wasu mutane da ƙoda guda biyu, yayin da wasu suke da guda ɗaya, kuma dukkaninsu suna rayuwa yanda ya kamata. Ayyukan ƙoda sun haɗa da tace jini da fitar da datti. Ƙoda na taimakawa wajen daidaiton ruwan jikin ɗan adam. Akwai buƙatar mu kula da lafiyar ƙodarmu, musamman masu fama da ciwon hawan jini ko kuma ciwon suga, domin suna cikin matuƙar haɗari idan suka kamu da ciwon ƙoda. Hakan ne ya sa Waraka Media Concept Development take ba al'umma shawara akan su kula da lafiyar ƙodarsu ta hanyoyi kamar haka: A yawaita shan ruwa, daina shan taba sigari da kuma barasa, a rage cin gishiri, a kula da yanayin hawan jini ko kuma ciwon shuga, motsa jiki akai-akai. Sunana Sadiya Abubakar Musa daga nan Waraka Media Concept Development Hub.